Waje.
A matsayinka na gogaggen ɗan jarida kuma wanda ya gwagwarmaya kuma ya zauna a ƙasashe, manyan ƙasashen duniya irin su America da China, wanda yanzu can kake zaune, na tabbatar da ka samu gogewa ganin yadda suke shugabanci. So menene kake ganin shine mafita a ƙasar nan?
Na farko, muna buƙatar sauyin tunani, kuma ba wai shugabanni a kowa da kowa. Muna buƙatar sauyin tunani. Muna so mu fara fahimtar cewa mu fa mu yarda da kanmu, mu yarda da asalinmu, mu yarda da inda muka fito, mu yarda da tarihinmu, kuma mu san cewa sai mun amfani da su a matsayin gimshiki na rayuwarmu, sannan za mu iya gina mu zama wani abu. Ba kullum mu ta leƙa waje ba, ba duk wani abu mai kyau sai ya kasance na waje. Mu ma da kanmu za mu iya yin abubuwa masu kyau. Yanzu in kashe ƙasashen duniya da yawa, za ka ga ba su kiɗan da suke so kamar na ɗan Najeriya. To in ko har ɗan Najeriya a wajen kiɗa da music zai samu fita kuma ya yi nashi irin nashi na daban har ya samu karɓa, to haka rago abubuwa ne, in ma wayoyi ne ko motoci ne ko gine-gine ne, abubuwa na kimiyya da fasaha, duk za mu iya. Amma ba a kafa wannan gimshiƙi ba. Komai mun tsaya sai muna so mu duba mu ga wanne ne yake waje. To in ko akwai haka, ba abin da za mu gina ba, za mu gina ilimin ba, ba za mu gina tattalin arzikin mu ba, ba za mu gina rayuwar mu ba, za mu gina tunanin mu ba. To sai mun fara tukuna canza tunanin, mun fahimci cewa mu ma za mu iya duk abin da muke gani a waje. Sannan kuma mun haƙa foundation tun daga ɓangaren ilimi da kula da malamai da kula da jami'an tsaro da kula da likitoci da yin magungunan ma'anan da yin kayan noman ma'anan da injinan, duk mun yi su a nan wurin muna yi. Shine za mu raya kanmu mu tashi, sannan fara girma ta haka.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga matasan Najeriya?
Matasan Najeriya, abubuwa guda biyu. Na farko, ku daina jin tsoro. Duk wani abu mai kyau sai an sha wahala, ba shi da sauƙi. In yana da sauƙi kowa zai samu. Sai kun fidda tsoro tukunna. In kuka fidda tsoro shine za ku iya cimma burukanku na rayuwa. Na biyu kuma shine ku daina bacci bayan sallar asuba. Ka tashi ka karanta littafi ko karanta Qur'ani ko ka koyi wani abu. Amma kai baka mallaki wata miliyan 50, miliyan 60 a cikin account ba, ka koma bacci bayan sallar asuba, ka tashi ƙarfe 10. Mahaukaci ne kai?